Da jama'a suka ji mun sanar cewa yau 9 ga watan Almuharram, wato yau ita ce ranar da a Musulunci ake kiranta Tasu'a. Hadisai sun zo sahihai a cikin Musnadul Imami Ahmad da Sahihul Bukhari da Muslim da littattafan ainihin Sunan Abi Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi, waɗanda ke tabbatar da sunnanci da kuma shar'anta azumin wannan rana da kuma muhimmancin ainihin wato wannan rana. Sai dai kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai samu dama azumtar wannan rana ba saboda rayuwa ta ƙure mishi kafin ainihin shekara ta kewayo. Rana irin ta gobe ita ake kira ranar Ashura, ita ce ranar 10 ga wata. Mustahabbi ne a azumci wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta don ya raya sunnar da Allah ya sunnanta mai, wadda kuma ita ce sunnar annabawa waɗanda suka gabace shi daga cikin annabawan Bani Isra'ila da makamantansu. Yi alkawarin in Allah Maɗaukakin Sarki ya raya shi zuwa shekara mai kewayowa, zai yi azumin Tasu'a sannan ya haɗa da Ashura. Tasu'a ɗin ya ce zai yi ta ne domin ya samu cikakkiyar saɓawa ga Yahudawa, tunda abin ya bayyana cewa Yahudawa suna ainihin yin wannan azumi a Madina. Amma ba haka ba, dama azumi ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso ainihin yana yin shi a Makka. Don haka mustahabbi ne ga dukkan musulmi ya yi wannan azumi na Tasu'a sannan ya yi azumi na Ashura. Amma azumin 11 ga wata shine a ce mutum ya haɗa Tasu'a da Ashura da kuma 11 ga wata, to wannan bai zo a cikin sunna tabbatacciya ba, domin al-Imam al-Baihaqi shi ya ruwaito hadisi daga Ibn Mas'udin, ai daga Ibn Abbasin, cewa ana azumta 11 ga wata din, amma hadisin za'ifi ne munkari, don haka ba sunna ba ce. Abin da yake sunna shine Tasu'a da Ashura. In ba za ka sami yin Tasu'a da Ashura gaba ɗaya biyun ba, sai ka tsallake ainihin Tasu'a ɗin sai ka yi Ashura. Wannan shine abin da yake ainihin sunna. Amma wasu abubuwa da aka ƙirƙiro waɗanda suka shafi cika ciki a daidai irin wannan rana ta Ashura da kuma a cikin irin wannan wata, abubuwan da aka ƙirƙiro na takutaha da yin tashe da karɓan kuɗin shara da biyan shara da wasu wasanni da ainihin ake irin hawan sallar gani da makamantansu, wannan ba addini ba ne, bid'a ce. Haka abubuwan da aka ƙirƙiro na zanga-zanga da tsinewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan ma bid'a ce, ba addini ba. Hakanan abubuwan da wasu zindiƙai suka ƙirƙiro shi ma na nuna farin ciki da wannan rana ta Ashura don suna murna ta yi daidai da ranar da aka kashe jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wannan zindiƙanci ne kuma nuna ƙiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abin da kaɗai yake sunna ɗin shine azumin Tasu'a da ainihin azumin Ashura.